Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Jituwa na marubuciya Mrs. J Moon, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ami ya kira suka sha hira cike da kewar juna suka rabu. Ya kira Umma, ita kamirar tasu ba mai tsayi ba ce, dan ba tafiya sake masa ba. Ta je haɗa shi da ƙannensa Saif da Sadiq. Ya jima yana sauraron shirmansa har zuwa sanda Abdul ya shigo ya ƙwace wayar a hannunsu, ya fice waje. Shi ma gaisa suka yi tare da tattaunawa wasu al'amuran da ya shafe su. Ya ji daɗin hirar sosai. Oh, Amira ce ban ji muryarta ba. Bari na lalubo ta. Yana dialing lambar nata yake magana. Bugu ɗaya ta ɗauka kamar mai dakon hakan. Cike da zumuɗi ta kira sunan shi, amma sai ya ji muryar tata ƙasa-ƙasa. Bana jin ki sosai dear, bari na kira ta video call. Wataƙila zan ji ki da kyau. Kafin ta amsa masa har ya datse kiran. Kiran nasa ne ya kuma shigowa, tana ɗauka ta ce, "Ya Asim, kayan barci nake son ka siyo min tsaraba." Murmushi ya saki ya ce, Sister Mila 'yan mata." Rufe fuskar ta ce cike da jin kunyar zancensa. "Yaya, wallahi na ji daɗin ganin ka cikin walwala, da alama abin da ya kai ka an yi nasara kenan." "Sosai kuwa sister, insha Allah zuwa jibi zan dawo." "Allah ya kai mu lafiya." "Amin, nagode." Hira suka ci gaba da yi cike da sakewa. Amira ya hango fitowarta daga toilet saboda fuskar wayar na kallon ƙofar toilet. Da haka duk wanda ya fito to zai iya ganin sa tsaf. Da alama wanka ta yau. Ɗaure take da guntun towel, duk cinyoyinta a waje. Kamar da gayya ta juya bayanta da sauri, ya rintsa idonsa tare da cije bakin nasa, yana mai kyau da fuskarsa gefe. Cikin hanzari Amira ta ɗauke wayar daga saitin Amira tana ce masa, "Afuwan yaya." Bai tanka mata ba, suka ci gaba da hirarsu, amma tana lura da yadda yanayinsa ya canja, kuma ta san duk akan ganin Amira da ya yi ne. Da Allah, da Allah ni ki zo ki bani sabbin pant ɗina. Ka ji min mata da iya yi, kamar na sa ki kaudar min daga inda na ajiye su." Amira ce take magana cikin faɗa. Gyaɗa mata kai Asim yayi, idanuwansa kulle tare da katse kiran. Cike da haushin Amira ta ɗauko mata kayan ta jefo mata. Ɗauka Amira ta yi tana mai jan tsaki. Kiran Asim ne ya kuma shigowa wayar Amira, tana ɗauka ya ce, "Sister, ba ni labarin saurayinki." Dariya ta kyalkyale da shi. Amira ta cillo mata ra tana cewa, "Wake da waya ka kike kika dame mu da surutu?" "Ina ruwanki to?" ta amsa mata. "Idin ko daidai ba. Idin ko dai da ba ruwa na ɗin, ni dai ki fice min dan kuna damuna." "Shiru sister, ƙyale ta, na san da ni take yi," ya furta Amila a hankali. "To yaya, ka yi haƙuri kaji." "No, babu komai, sai an jima don lokacin sallar magariba ya gabato." "Okay, bye yaya na." Masifa Amira ta rufe Amira da shi. Sanda ta katse wayar, ita kan ko a jikinta tana gama shirya ta fice tana cewa, "Allah ya kawo miki sauƙi, Sister Mila." Amila cike da takaici mai da ita mahaukaciyar da ta yi ta faɗa ban ɗaki. 9:30 Asim ne kwance saman gado. Duk yanda ya so bacci ya ɗauke shi hakan ya ƙi. Ya shiga cikin matuƙar damuwa. Cike da gazawa ya miƙe sai kai kawo yake yi. Yana haka aka yi knocking. Buɗewa ya wacce ya gani ne ya sa ya sauke ajiyar zuciya a fili. Cike da kissa ta cilla mishi murmushi. Martani ya maida mata yana mai tallafo ta a jikinsa cike da damuwa. Tuni ita ma ta soma ba shi haɗin kai. Latifa kenan. Sun haɗu ne da ita sanda yake shirin komawa ɗakinsa bayan kammala wayarsa da Amila, inda suka yi musayar namba har ya sanar da ita nambar room ɗinsa. Shi san ya manta da ita, sai gashi yanzu ta kawo masa ziyara a sanda yake cikin halin taimako. Kunna wutar ɗakin yayi yana ƙare mata kallo. Kau da fuska yayi cike da tsinkewar zuciya. Dan masifa ba abin da zuciyarsa ke hasko masa sai lokacin da Amira ta fito daga ban ɗaki. Da kuma hoton surarta lokacin da yake dukanta da towel ɗin ya fada a jikinta. Sun kasa ɓace masa a idanuwansa. "Wani ya dai?" budurwar ta ce da shi cikin kissa. Abin mamaki sai ya ji muryarta kamar ana buga ganga. "Sorry, amshi wannan, sai da safe." Ya miƙo mata ɗaurin 'yan 500 biyar yana mai kau da kai fuska kamar yana mai kau da fuskar shi kamar ya ga kashi. Dafe kansa yana jan siririn tsaki yana furta, "Ikon Allah. Ashe duk wannan matar kallon da na yi mata ɗazu duk a cuci ne? Aka yi shi ba ta da wata surar kirki?"
Sai uban iya yi salo-salo abu kamar akuyar mayu. Wani tsakin ya kuma ja mai ƙarfi yana cewa, ita kuma waccan shedaniyar ko ina ruwan zuciyata da lamarinta oho. Zuciya dai da kwashe-kwashen tsiya take. Ya ƙara jan wani tsakin. Kansa ne ya so masara ga kuma zuciyarsa ita ma zugi take yi. Abu kamar wasa tunanin Amira ya nemi hana Asim barci. A cikin daren duk yadda ya so ya yakice lamarin nata, abin ya ci tura. Al'amarin da ya jefa ya cikin tsoro kenan. A take kuma ya tabbatarwa da zuciyarsa cewa tsafi Amira ta yi mishi. Wato bayan rashin kunyar da take min duk bai ishe ta ba, har sai ta mika dan su tsaface mata zuciyata yadda zan yi ta ganin surar ta ko? To ta Allah ba take ba, muguwar banza da hofi. Ki sani kam Asim ko mu biyu muka rage a duniya da ki ishe ni kallo ba, ƙazama kawai. Yana gama faɗa ya miƙe ya shiga ban ɗaki don ya watsa a kansa ruwa ko ya samu sassaucin da yake ji. Kuma a take yake kamatar wannan ɓoyen halin nasa wanda yake da yaƙinin daga Abdul sai abokinsa Adam su suka sani, sai kuwa yanzu da yake zargin Amira da ta zamo cikon na ukun su. Washe gari cikin rashin kuzari ya tashi, ya shirya ya nufi Abuja. Wannan karan a gidan abokinsa wanda suka yi karatu a ABU Zaria, kuma mai masaukinsa ya sauka. Abokin nasa mai suna Salis sosai ya yi farin cikin ganin shi. Bayan wuce gajiya suka baje a falo suka yi ta hirar yaushe gamo. Hakan ya taimaka kuzarin jikin Asim ya dawo. Wasu wasa Asim da ya ce kwana 3 zai yi, sai gashi ya kwashe sati 2 bai dawo ba. Ya tsaya ganin business ɗin da suka kulla haɗin gwiwa da abokin na Salis ya soma tafiya, a inda za su riƙa shigo da kayan yara da takalma daga Dubai zuwa Najeriya. Dama tuntuni Salis ɗin yake ta bin sa da zancen yana kakkaucewa dan yana ganin a lokacin haɗa gudu da susar cinya ba mai yiwuwa ba ne a gare shi. Shi yasa yanzu da wannan ibtila'in ya faɗa masa ya yanke shawarar faɗawa cikin harkar kasuwancin dan zai fi mishi kwanciyar hankali. Dalilin zuwansa a garin Abuja kenan. A cikin satuttukan kullum sai ya kira mahaifansa ya gaishe da su da kuma yin hira da ƙannensa. Haka duk dare sai ya kira Amira sun sha hirarsa, amma san bai taɓa katarin sake ganin Amira ba. Ko da muryarta bai yi dacen ji ba. Abin har mamaki yake bashi. A yanzu duk kyawun macen da cikarta da kuma ajinta, da zarar ya ga surarta sai ya ga san bata yi mishi ba. Lamarin da ya ƙara hakikancewa a ransa cewa duk cikin sharrin Amira ce, kuma ya ƙudurta da ya koma zai ritsa ta sai ta tone surkullen da ta yi masa. Yau kam da hantsi ya kira wayar Amira, hira suke yi cikin nishaɗi. Zuwa can ta ga ya haɗe rai cikin yamutsa fuska ya ce da ita, "Wai sista, 'yar rigimar 'yar uwar taki hala ta yi tafiya ne?" Idanu waje take duban sa, ya kuma tamke fuska alamun babu wasa. Da sauri ta kame bakinta gudun dariyar da ta yunkuro mata kada ta fito waje. Tsaki ya ja tare da datse kiran. Ai kam ta kwanta saman gado ta yi ta kwasar dariya abinta. "Ke kina hauka ne ko kuma aljanu ne suka tashi?" Amira ke cewa da ita hakan sanda ta shigo. Sai da dariyar ta yi ta nufo Amira a fusace. Ai kafin ta iso har ta yi waje da gudu tana faɗin, "Jama'a ku kawo ɗauki, na yi gamo." A guje Ammi da Abu suka fito. Jikin Ammi ta shige tana nuna mata Amira da ke tsaye hawayen takaici na zubo mata. Tsaki Abu ya ja tare da komawa ɗakin nasa. Ammi ce ta zaunar da su a gaban ta ce, "Muke damun ku? Wato yanzu Asim ya yi tafiya shine za ku ɗora iskanci a kan junanku ko?" Shiru suka yi. Ammi ta kuma duban cikin tsare gida ta ce, "Wannan abin shine na farko kuma shine na ƙarshe. Kada na sake jin kuna yi min guje-guje a gida kamar wasu yara. Da fatan kun ji ni." "Eh, ki yi haƙuri Amina, ita ce na same ta tana dariya kamar bugun almutsutsai," Amira ta ce. Da sauri Amira ta amshe, "To shine zaki maida ni mahaukaciya don kawai kin gani ina dariya ta? Enough! Nace ba na son jin zancen kowacen ku a ciki." Ammi ta daka musu tsawa. Sun koyar da kan suka yi a tare suka ce, "Sorry Amun, ba za mu sake ba." Dan murmushi ta ce, "Aha, ya wuce. Maza ku tashi a shiga kicin, gobe muna da babban bako." Miƙewa suka yi, Amira ta ce, "Ammi, yaya Asim ne zai dawo?" Da sauri Ammi ta kalli Amira ta ga hankalinta na kan Sadiq inda suke roƙonta akan ta je da su birthday party na ƙawarta Asiya wanda za a yi gobe. A hankali Ammi ta ce, "Kin ci gidanku, to ba shi ba ne uwar iya ɓallo rikici." Yar dariya ta yi ta kame bakinta ta bi bayan Ammi zuwa kicin. Suna shiga Ammi ta ce, "I shi ne zai dawo gobe da yamma. Ya ce yana son kek mai daɗi. Kuma kin san Mama ce tafi iya irin wanda yake so, don haka bana son na jikin ce shi za a yi wa, ki bar shi a baki za mu yi, kuma ki tabbatar kun yi mai kyau da daɗi. A'a, an gama Ammi, ki yi tafiyar ki kawai. Ba ma kek kaɗai za mu yi ba, har da su kayan ƙwalam wanda na san Amira ta yi digiri a kansu. Good girl, Ammi ta furta gami da shafo kanta sannan ta fice. Cikin lallami da wayo tare da kwarzantawa Amila irin baƙin da za a yi. Ba tare da ta gaya mata Asim ne ba, suka shiga kicin. Cikin tsafta da nagarta tuni kamshi ya soma cika gidan har da makota. Asim kuwa haushi da takaicin kansa ne suka kama shi bayan ya gama tambayar inda Amira ta je. To kan me zai tambayi ina take? Ya ambaci hakan cikin ransa. Ganin tunanin zai dame shi ya tashi ya fito waje don ya ɗan yi tattaki. Duk inda ya gifta sai 'yan mata sun haushi da kallonsa. Cikin jin haushin lamarin ya dawo gida ya zauna saman kushin yana mai cewa mayin banza kawai 'yan asara. To ku sani Muhammad Asim kam kwalilanku. Sai dab da magarba suka kammala aikin. Sosai Ammi ta yi ta sanya musu albarka, lamarin da ya sanya su cikin annashuwa. Sun yi shirin barci suna cikin bargo Amira ta leƙo fuskar Amira. Wai lafiya malama da kike wani leƙe na? Ta ce da ita. Lafiya lau sis, ina dai son baki labarin yau Big Brother ya ce yana gaishe ki, wai tunda ke baki gaishe shi ba. Tsaki ta tana cewa yar wahala mai shegen neman maganar tsiya. To na ji, a ce masa ya tafi asibiti, can ne suka fi neman a gaishe da su. Cikin dariyar zolaya Amila ta kuma cewa ke dai bari sista, wallahi ce min yayi ina yar rigimar sista ɗinki, shine fa na so mai yi ma tambayar dariya. Da daidai shigowarki kawai sai kika laƙaba min wai ina da bugun almutsutsai. Jan tsaki ta yi bata tanka mata ba. Jin bata tanka mata ba yasa ta sake leƙonta. Ta gama ita tuni baccinta take yi hankali kwance. Ikon Allah, wato da dai ta ji abin da bai jibance ta ba ne shine gara ta yi barci ta bar ni ina sha. Tashi ta yi ta fita daga ɗaki, tana fita kuwa kiran Asim ya shigo wayarta inda yake shaida mata gobe zai iso. Bai jira amsar ta ba ya kashe kiran. Allah ka shirya mana waɗannan bayin naka, wannan rashin jituwa ta da zamo tarihi. Amin ta furta. Washe gari tunda suka yi da sallah asuba ya Ammi ta zasa ƙeyarsu zuwa kicin. Ammi Allah ni fa barci nake ji, jiya ban samu wani barcin kirki ba. Madalla maganin mai hirar dare kenan. Na rasa yanda zan yi na raba ki da hira tsakiyar daren nan mamana. Ke ko tsoron halittun dare ba ki yi? To ina ga Abu zan faɗa ma wataƙila in shi ya tsawatar miki za ki shiga hankalinki tunda ni dai kin gama raina ne, san ba kya tsoron ɓacin raina. A hanzarce ta kama hannun Ammi ta maraice. Ammi na fa daina chatting da amsa kiran dare. Kuma jiya wallahi na fula nake yi shi yasa ban yi barci da wuri ba sai wajen 4 saura. Kuma ina kwanciya ban jima ba aka kira sallah. Oh mama na sannu, Allah ya amsa bukatu, ina fatan an sanya sunanmu a cikin addu'ar taki. Cikin hamma bacci ta amsa wannan wajibi ne Amina. Amma dai addu'ar ta fi yawa akan murgayiya Momi Sadiya. Jim Ami ta yi sai kuma ta amsa kai madalla a ci gaba da yi mata addu'a don shine abu mafi haske a gare ta. To Ammi in tafi in kwanta? No, ki jira mu kammala, ai bai da wahala abin da za mu girka. Gyada kai ta suka soma aiki. Daga yadda Ammi ke fidda kayan haɗin da bayanan yadda za a yi da su, ta gano abincin da ya Asim ya fi so za su dafa. Ranta ne ya ɓaci ganin duk akan bagidajen nan aka haramta mata hutawa. Dan saki ta ja dafi da kanta. Cikin kulawa Ammi ta ce mama na barci ne ko? Gyaɗa kai ta tana maraicewa. Ayi a sori yanzu soya mana wannan sinasir ɗin kawai sai ki tafi ki kwanta tunda jiya kin yi miyar. Kamar za ta fasa ihu haka ta ji, gashi ba halin cewa bata iya ba alhalin ita ce mafi ƙwarewa a kai. Suyar ta soma a cikin kasalar jin bacci da kuma kuncin da ke addabar ruhinta. Duk saboda haushin wannan abun da ake duk makiyinta ake yi wa. Tabbas ba dan Amina tsaye a wurin ba, lalle da kwabawa za ta yi ta fece abinta. Amma albarkacin tsayuwar Ami ya sa ta yi mai kyau, ta jera cikin mazubi mai tsafta ta fice tana layin bacci. Da murmushi Ami ta bi bayanta a hankali ta furta, mama na, ho, duk kauce-kaucen ki dai sai yaro na ya ci abincin ki. Dariya Amila ta sanya ta ce Ami ke ce daidai maganin sista wallahi. Sai kuma ni, Abdul ya amsa daga ƙofar shigowar kicin. Nan ma dariya suka sanya dukkaninsu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.